جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤتي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 1 ga watan Fabrairu, shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariya, wadda a cikin wannan littafi muna cikin fasalin da yake mana bayani akan sunnoni masu ƙarfi daga sallah. Insha Allah kuma rabbi, a yau za mu ci gaba da karatunmu. Mun tsaya akan asaniya, akan ta za mu tashi insha Allahu, a inda malam yake ci mana: asaniyatu salatul idaini, wa hiya sunnatun mu'akkada fi haqqi man talzamuhu al-juma'a, mustahabbatun fi haqqi al-abdi wal musafiri wal mar'a, wa sifatuha rak'atan bighairi adhan wala iqama, يكبر في الأولى بعد تكبيرة الإحرام ست تكبيرات، وفي الثانية خمس تكبيرات بعد تكبيرة القيام. ولا يستحب رفع اليدين في شيء من التكبير سوى تكبيرة الإحرام، وإن نسي التكبير رجع إليه ما لم يضع يديه على ركبتيه وسجد بعد الصلاة. الله أعلم. Malam ya ce mana na biyu a cikin jerin wannan sunnoni masu ƙarfi da malam ya kawo mana, ya ce na biyunsu shine sallar idi guda biyu da ake yi. A sallar idi ma na azumi da sallar idin layya, dukkansu yinsu ba farilla ba ne, illa dai kuma yinsu suna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin sallah. Idan har mutum ya zama ya samu dama ya yi sallar idi, to ya aikata suna mai ƙarfi, amma kuma idan bai yi ba, ya bar wata suna mai ƙarfi, ma'ana ya bar wani garaɓasan lada da zai samu. To amma fa wannan sallar idi ɗin suna ce mai ƙarfi kuma ainiya, ma'ana suna da take banci kowa a kansa, ba suna irin wanda zai zama idan wannan yayi wannan ta fada a kansa ba. Ma'ana sallar idi sunna ce, amma a keɓantar kowa da kansa, ba kifaya ba ce. Don haka sallar idi tana da muhimmanci. In Allah ya ba wa mutum dama ya fita ya je ya yi sallar idi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmai sun fita wannan filin sallah na idi, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suna saukowa su dinga miƙa musu hannu suna gaisawa da su. Da kun ga in an ce mala'ika zai zo ya gaisa da kai, ai an darajanta ka a matsayinka na ɗan adam.
Daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayani akan ɗalibin ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi shi ma mai neman sani, mala'iku suna sanya masa fuka-fukansa, suna sanya masa fuka-fukansu saboda yarda da abin da yake aikatawa. Kun ga wato shi ma mai neman ilimi an karrama shi, har an ce mala'iku suna aje masa fuffuke ya bi ta kai, ba don komai ba a sai don ya zama a nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da wannan aiki. Sai ya ce mana a wahiyar sunnatun mu'akkada, ita suna ne mai ƙarfi fi haƙƙi man talzamuhul juma'a, a haƙƙin wanda sallar juma'a ta zama dole a kansa. Ma'ana duk wanda ya zama a sallar juma'a dole ne a kansa, to sallar idi ma ta kama shi. Wato idan mun yi lissafi a nan, wane ne wanda a sallar juma'a ta zama dole a kansa? Wanda sallar juma'a ta zama dole a kansa shine mutumin da yake ɗako, sannan kuma ne namiji, sannan kuma ne mazaunin gari. Kunga wannan a dukkan su sallar juma'a ta ne ta wajaba dole a kansu. To a shi ma a nan za ka ci mana sallar idi, idan dai kai namiji ne a kuma ɗa ba bawa ba, kuma kana zaune a gari, ta sallar idi ta kama ka, ana nuna maka tana da muhimmanci ka samu ka ji. Malam ya ce mana mustahabbatun fi haqqil abdi, amma idan mutum bawa ne, shi ba ɗa ba ne, to sallar juma'a ɗin mustahabbi ne a kansa, amma ba farilla ba ne, a ba sunna ce ba ma, bata kai sunna mai ƙarfin ba. Malam ya ce mana wal musafir, matafiyi ma sallar juma'a, sallar idi sunna ce mai ƙarfi a kansa, amma a mustahabbi ne, afwan, sallar idi mustahabbi ne akan matafiyi, amma ba sunna ce mai ƙarfi a kansa ba. Haka nan mace a sallar idi mustahabbi ne a kanta, amma ba dole ba ne. To a nan gurin idan mun lura, wa'annan mutane ukun da muka faɗa, na farko bawa, na biyun su fa matafiyi, na ukun su mace. Duk wa'annan sallar juma'a ai ba wajibi ne a kansu ba. Hasali ma namiji da kuma ɗa wanda ba bawa ba su aka ce a bawa da matafiyi su ne aka ce in sun samu dama sun yi sallar juma'a sun kyauta. An gane? Amma mace ita an ma yi zancen ta je sallar juma'a ne? Ba ma yi zancen ta je sallar juma'a ba, saboda gudun matsala. Shi yasa idan ma mata za su je sai aka ce 'yan mata kas su je, amma tsofi fa ba laifi su je, saboda tsofi ba wanda zai damu da su. Amma 'yan mata fa mutane za su kasa ido a kansu, sai aka ce kasu je. Wasifatuha, siffata rak'ata ne, raka'a biyu ne, bi ghairi azanin, ba tare da kiran sallah ba, wala iqamatin, kuma ba tare da iqama ba. Yukabbir fil ula, zai kabbara a raka'ar farko, ba da takbiratul ihrami, bayan kabbarar harama, sittu takbiratin, zai kabbarori guda shida. Nan kabbara da aka ce zai yi a ba irin kabbarorin sallar gawa ba ne. Kun san sallar gawa ai idan an yi kabbara sai an tsaya an yi addu'a sai a ƙara. To ita sallar idi kawai za a jero su ne. Mun gane? A sallar idi za a yi Allahu akbar, Allahu akbar, zai jera. Illa dai ba zai dinga yi kuma babu saurarawa ba. Idan yana yi ba saurarawa, to zai zama mamunsa ba za su samu damar su dinga yi ba. Don haka idan ya Allahu akbar sai shiru ɗan jim, sai ƙara Allahu akbar. Kun ga a wannan tsakanin Ya kai a ce mamunsa sun faɗa sai kuma ya ƙara faɗa. Don haka a raka'a ta farko za a yi wannan Allahu akbar Allahu akbar ɗin ƙwaya shida. Kun ga sabanin da sallar gawa ƙwaya nawa ake yi? Malami, ƙwaya nawa ake? Ƙwaya huɗu. Haka ake yi. A sai ce mana yawwa, idan ya zama ya jera su shi kenan, sai ya zama bayan ya gama jera su kabbarori shidan nan, sai kuma ya yi fatiha, ma'ana sai bismillah ya fara fatiha. Idan ya yi fatiha kuma sannan sai bismillah ya fara sura, amma ko bai bismillah ba ba ku. Sai idan ya gama fatiha sai kuma ya shiga sura. In ya shiga sura magana ta ƙare. A malam ya ce mana kabarori guda shida ne. Wa fi saniyati, a raka'a ta biyu fa, kamsa takbiratin, za a yi kabarori guda biyar. A can mun yi kabbara shida, amma fa a can din a idan an yi kabbara shida, nan kuma za a yi kabbara biyar. To a can ma za ku ji malam ya ce mana fil ula ba'da takbiratul ihram, bayan kabbarar harama. Daga yayi haka Allahu akbar, idan ya ji ba sun ce Allahu akbar, sai shi ba ya ce Allahu akbar, sai ya yi kabbara shida. Idan ka hada da kabbarar harama, lissafinsu zai tashi bakwai.
Na'am.
Ita kuma wannan raka'a ta biyu idan za a yi, ba za a yi da kabbarar miƙewa a tsaya ba, ba za a hada da ita a lissafi ba. In kuma an hada da kabbarar miƙewa a tsaya, to kabbarorin sun haɗu sun zama kabbara shida. Ga biyar ga ɗaya, sun zama shida. In an hada da kabbarar miƙewa tsaye, to ya zama kabbara shida ba. Malam ya ce mana a ba da takbiratul qiyami, bayan yayi kabbararsa ta miƙewa ya tsaya, sai a yi. To a nan gurin ina ya mutumin da kuma ya zo ya samu an yi an shiga sallar, amma ya samu limamin yana karatun fatiha ko yana karatun sura. Kun ga lokacin da ya samu ana karatun fatiha ko sura, ai lokacin har ya samu an yi kabbarorin duka na wannan raka'a. To tunda ya samu ana karatu, yaya zai yi? Yanda zai yi shine idan ya zo ya yi Allahu akbar ɗinsa, kabbara shiga sallar, sai kuma shi ma ya fara Allahu akbar Allahu akbar. Liman yana karatunsa, shi yana kabbararsa, har sai ya kammala wannan adadin kabarbarin, sannan kuma sai ya shiru. An gane? Wannan shi ne. In kuma ya zo ya samu raka'a ne ta tsere masa, sai ya samu raka'a ɗaya, to idan ya tashi zai rama wannan raka'a ɗaya, wannan kabarbarin sai ya yi su shi ma, ma'ana sai ya rama su. Zai rama wa'annan kabbarar yadda zai rama wannan raka'ar da fatiha da sura, wannan kabbarorin ma sai ya rama su. Don haka sai mu kula. A malam ya ce mana a ba da takbiratul qiyami, bayan kabbarar miƙewa. To a nan wanda kuma ya zo ya samu sallar, shi ya samu sallar, amma da ya zo sai ya zama ya samu ana karatun fatiha ko sura, sai ya manta, ba an ce ya rama kabbarorin ba, sai ya manta bai rama ba. To shi kuma yaya zai yi? To idan ya samu dama kafin ya tashi sai wannan kabbarorin. An gane? In kuma har sai da ya dawo gida ya tuna, shi kenan magana su ta wuce. Menene? Ka sa fulayen wurin nan ko ka jawo ka mai ita fulayen. A Ya ce mana wala yustahabbu raf'ul yadaini fi shay'in min at-takbiri. Malam ya ce mana ba a so a yayi. Malam ya ce mana ba a so daga hannu ba fi shay'in min at-takbiri, cikin wani abu daga wannan kabbarorin, siwa takbiratul ihrami, sai dai kabbara harama. Ma'ana idan har ka zo za ka yi wannan sallar, lokacin da ake cewa Allahu akbar din, mutum ba zai dinga daga hannu ba, ba a ce mustahabi ba ne, ba wani lada da mutum ya daga. To kuma ma idan kun lura, ai ko sallar gawa ba kasafai za ka ga idan ana yi kowane lokaci mutane suna daga hannunsu ba, ko? To ba ma sallar gawa, sallar gawa ai dama kabbarorin ba ana yin su naskan ba ne, ba ana yin su a jere ba ne, a ana yin wahidan tilwal ukra, wahidan tilwal ukra, ana yin wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, ana yi a hankali can anjima. To a nan gurin ita kabbarar sallah ta idi, kun ga ana yin su a jere ne muka ci. To idan za a yi su a jere, idan za ka dinga daga hannu, yaya za ka yi? Ba zai ma yi kyau ba, saboda da ka ce Allahu akbar sai ka sake daga hannu Allahu akbar, Allah, ai ba zai ba. Shi yasa malam ya ce mana wala yustahabbu, saboda ba a rawaito annabi a wannan gun yana ɗaɗɗaga hannaye. Mun fahimta? Wannan shi ne. A kawai in an ɗaga a ta farko ya isa. Wa ina siya takbira, malam ya ce mana idan kuma ya manta da kabbarorin fa, raja ilaihi, sai yayi ya dawo. Malam ya ba yadaihi ala rukubataihi, matuƙar bai ɗora hannunsa akan gwiwoyinsa ba. To a nan idan mun lura, ka zo ba mamaki ma kai ne limamu, ko kuma ba kai ne limamin ba, amma kuma ka zo baka samu sallar. Kusan ita sallar idi ba kamar sallar juma'a ba. Sallar juma'a an ce idan ka zo ka samu an idar, ba a yadda ka zanna a masallacin ka ce za ka yi azahar ɗinka, jama'a suna kallon ka, ka shimfiɗa sallaya, kowa yana tafiya ko kowa yana zanne yana addu'a, ka ce za ka fara sallah. To ita sallar idi ta saba da ita. Sallar idi idan ka je baka samu ba, in ka je baka samu ba, yadda za ka yi shine in ka je baka samu ba, sai ka shimfiɗa sallayarka, tunda ka je ka samu liman ya idan, sai ka shimfiɗa sallayarka. Idan ka shimfiɗa sallayarka sai ka yi sallar idinka kai ɗaya. To kun ga tunda an baka dama kai sallar idinka, idan liman ne ya ɗaga hannunsa ya yi kabbara harama, amma sai ya manta bai yi sauran kabbarorin ba. Mun gane? To idan har bai yi ruku'u ba, ko da ya gama karatun Fatiha ya gama na sura, za ka ce sai ya rama. Mun gane? Sai ya ramu a ya kawo su. In kai ne ma fi kasuwati nafsi, kai ɗaya kake sallar, to shi ma a nan fa sai ka kawo wa idan kabbarorin matuƙar ba ka yi ruku'u ba. In ka yi ruku'u fa magana su ta wuce. Malam ya ce malam ya ba ya dai ala rukubatayhi, matuƙar bai ɗora hannunsa akan gwiwoyinsa ba. In kuma ya riga ya ɗora fa, to wa sajada ba ala salami, malam ya ce za ka yi sujada ba adi a wannan gurin. Wa yustahabbu al-jahr bil takbiri, malam ya ce mana an so bayyana kabbarorin. Wayannan kabbarorin da za mu yi a sallar idi, abin da ake so a bayyana su, ba a ɓoye su ba. Abinda ake so a bayyana su, ba a ɓoye su ba. Don haka in ku je masallacin idin za ku je idan ana yin kabbara za ku ga kowa liman yana yi yanda muryar za ta iso marmamu masu ɗauka, yadda kowa wanda yake masallacin zai ci.
To wannan shine abin da ake so a lokacin da aka je sallar Idi. Kuma ita ma suna ce mai ƙarfi kamar yadda muka faɗa a baya. Malam ya ce mana wa tatayyibu, ana son shafa turare.
Na'am.
Kusan Annabi Muhammadu ya tsani mutum ya zo masallaci yana wari.
Na'am.
A Annabi baya shiri da wari.
Gaskiya.
Gaskiya malam daɗi, Annabi baya shiri da wari.
Na'am ya ce.
Mun gane? Sau da yawa za ku ga mutum ya je ya ɗebo wani kayansa gamin gambiza wai rana ta Juma'a ta Allah. In kai magana wai shi daga gurin aiki yake. To ko baka nike ne ka, ya kamata ka zama kana da dai ɗan kayanka da za ka saka in za ka je sallar Idi.
Na'am.
In ma fenti kake kamar na malam daɗin na, ya kamata a ce kana da kayanka da za ka saka ka je sallar Juma'a.
Na'am.
Ko? To abin da yake faruwa, wasu sai su ci wai kayan aiki ne. So ake yi ranar Juma'a in ma da kayan aikin ka kwaɓe shi, ka shiga gidan wanka kai wanka ka sa kayanka mai kyau ka je sallah. To a nan tsarin kun ga idan ka shiga gidan wanka ka yi wanka, za ka zo masallaci kana tsami ne? Ba za ka zo masallaci kana tsami ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba sai ka zo kusan mutane kana ƙoƙarin ka goga musu datti suna kaucewa ba. A imana yanzu idan sana'arka sana'a ce ta harkar datti, zan sako farin kayana ne don ni ne mai tsoron Allah, ka zo ka tsaya a kusan sallaya ta in ce zan buɗa maka?
Na'am. Na'am.
An da sallayar ka ba zan ce ma yi gaba ɗan matsacan. Ka sako kayan ka fari mai kyau, mutum ya je ya ɗebo kayansa jikinsa duk datti, kai kuma ka bashi ya zo ya rabu da kai ya goga ma datti? A wannan ba tsoron Allah ba ne. Wasu akwai da suke ɗaukar haka. In ka je masallaci idan ka ga wani ya zo, ka wanko sallayarka ka gyara, ka taho da kayanka kana kamshi, wani sai ka ga ya zo kafarsa duk kaushi, bai iya wanke kafarsa ba, komai bai shafa ba. Ya je ya dandalo ƙasa da kafarsa ya tako ƙasa, wai ya zo zai tsallaka kan sallah, ya zo zai taka ma sallaya. In ka janye bakin sallayar ka kamar hannu ka ce kar ya taka maka sallaya, sai ka ga mutane suna zubo ma ido suna kallon ka kamar irin kayi laifi a Allah ɗin nan.
Na'am.
To za ka bari mutum da datti ya zo ya bata ma kayan da ka gyara ne? Ka wanko sallayar ka, to shi in bai san ya gyara jikinsa kar ya zo masallaci kafarsa duk ƙasa ba, kar ka yadda ka bashi ya taka maka sallaya. Haka mutane suke ɗauka. Wani ma in zai je masallacin mai ba zai shafa a kafarsa ba, ballantana ya shafa a fuskarsa, haka za a gan shi birkici birkici wai sai je sallah. Kuma in kai magana, a ya za mu ai haka muke, wani haka kuke, ƙarya kake, ba wani haka kuke.
Na'am.
Kana da dama ka gyara. Wata rana Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu ya shigo masallaci. Kusan Annabi yana ta kwadaitar da mutane, saboda farkon musulunci mutane ba su gane su dinga zuwa wa ibada, musamman ibadar da ake yin ta sati sau ɗaya. Har kun ga ba irin sauran salloli ne da ake yin su koyaushe ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta fama wajen kwadaitar da mutane in za su zo sallar Juma'a su yi tsafta. Sai na Usman ya shigo masallaci, sai na Umar sai ya gan shi ya yi latti, ya zo masallaci a makare, jama'a an gama taruwa
Na'am.
ana huduba. Yana shigowa masallacin sai na Umar ya dakata da huduba. Ce masa, ya haka, ya sai yanzu kake zuwa masallaci da matsayin irin naka? Sai ce ai wallahi bai san lokacin sallar yayi ba ne, yana wani guri bai san lokacin sallar yayi ba, kawai ya taho sai ya ji an kwalla kiran sallah cewa liman har ya zo za a fara sallah. Ya ce kawai sai ya yi alula, kawai ya shigo masallaci. Daga yin alularsa kawai ya taho masallaci. Kusa mai sai na Umar ya ce masa? Ya ce bayan lattin ma ba kai wanka ba?
Na'am.
Bayan lattin ma ba kai wanka ba, alola kawai kai ka taho masallaci. Saboda me? Ana nuna mutane su je Suna ƙamshi shine abin da Annabi Muhammad yake so. Ba ku ji manzon Allah cewa yayi wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, in dai ba wai an kashe musu kaifinsu ba ne, in suna wari, Annabi ya ce kar ya zo musu masallaci. Annabi ya ce kar ma ya yadda ya shigo mana masallaci, in ya zo ya tsaya daga waje. Manzon Allah ya ce fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza minhu Ibnu Adam.
Na'am.
Manzon Allah ya ce mala'iku ma abin da yake cutar da ɗan adam su ma yana damun su. Yanda in ka zo kana wari, ɗan uwanka zai dinga kaura kai, to haka mala'iku ma. Don haka tsafta shine addinin Musulunci. Datti kuma ba shi da alaka da addinin Musulunci. Yasa sau da yawa za ku ga maza sai dai wanda Allah ya sai dai Allah ya gyara. Za ka ga mutum ya dage, in ya ga kaushi a kafar mace ma zai ta maganganu, yana wasu abubuwa na nuna kamar nuna ta gaza, amma shi kuma ba ma ya goge kaushin ba sa'a ba. In ya je ya kwanta a kan gado ko ya zanna, idan ya jawo kafarsa sai zanin gado ya biyo shi. In an yi magana, ya baka gyara, ya ce wai kafar maza haka take, waye ce kafar maza haka take? A nemo dutse mana a saka a shafa mai, za ta gyaru.
Na'am.
Ko ba ta gyaru duka ba dai, ai za a rage. Wannan shi ne. Don haka shafa turare iya daga cikin tsarin manzon Allah. Wallahi za abin da zai ba ku mamaki, nan da aka ce in za a je sallah a sa turare ko, to abin da zai ba mu mamaki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a normal a halittarsa kamshi yake. In ya taba kan mutum, to ko cikin mutane ka shiga, saboda tafin hannunsa kamshin na daban ne, sai an tambaye ka, amma yau Annabi Muhammad ya taba ka, ce e, ce mun ji kamshin jikinsa kana yawo da shi. Amma wallahi wannan bai hana manzon Allah ya sai turare ya shafa ba, bai hana manzon Allah in an kawo masa turare ya karɓa ya shafa ba. To dan Allah, wanda yake kamshi ta ko'ina ya ƙara da turare, mu kuma ba na ga akwai buƙatar mu gyara. Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana wata zayyunu bi siyabil jadida, ana son yin ado da tufafi sabo. Yaya kuke yi in za ku je sallar Idi? Sai ka nemo dukun-dukun kayanka ko wasu kayanka wanda suka ji jiki, ka daɗe kana wanke su, ka saka ka tafi sallar Idi, saboda a idin babu budurwarka. Da ka dawo daga sallar Idi fa, sai kai ta yawo a anguwa kana gararan barka haka. Lokacin da kasancewa za ku haɗu da budurwarka nan ɗan wajen la'asar ko bayan la'asar, sai ka je ka malla wanka ka fito kana ta bubbuɗawa. Ba haka ake yi ba, ba shi ne tsari ba. Wannan in kai za ka samu lada. Kuma ba ku sani ba, mafi yawan mai wanka da safe ya wuni da wankansa a jikinsa ya fi burge mutane, kowa ya san shi mai tsafta ne haka kawai. Ba wanda sai ya san tayin ɗin haɗuwa da 'yan mata zai wanka ba. Ya sa rigar tasa, sabuwar rigar, ƙarfe 4n yamma, ƙarfe 5, ƙarfe 6 dare ya yi an daina kallon adon nasa.
Na'am.
Haka ne mana. Awa 2 kayan zai yi kawai kacal, an daina kallon adon, zai kuma sake zuwa ya naɗe su. Amma idan ka yi wanka tun safe ka saka, kowa ya ganka da wannan kayan, zaka masa kwarjini, zaka burge shi. Saboda yadda kuke ga mu maza muke son ka ga budurwa ta sha wanka, to fa 'yan matan ma suna so su ganka ka sha wanka. Yadda tsafta take burge namiji, to haka tsafta tana burge mace. Kuma ma ni sabon kaya kam, ai dukanmu mun sani ko sabon kaya yana da wani karama irin tasa.
Idan ka sa sabon kaya, wallahi har wani canza taku kake, har kai da kanka daɗi kake ji. Ko ba haka ba ne? Har daɗi kake ji kai ma ka sa sabon kaya. Mala Ali, ko dai ka saka kana jin daidai suke da wannan kayan da ka saba sawa? Ba za ka ji ba, Mala Ahmad, da bambanci. In ka sa sabon kaya, kai ma da kanka wani ƙwarin gwiwa kake ji, zuciyarka ta ƙara ƙarfi. Har ma so kake yi wadda duk ka san kuna good time da su ko sun daɗe ba su ganka ba, ku haɗu da su. Imana so kake ma jama'a su ganka. Shi yasa za ku ga ai da an yi wani zamani da muke da gayu a garin nan ko?
Na'am.
Gayu irin wadda wasu ba su da sana'ar yi, wasu kuma ɗan leburanci suke yi, za su je su ɗan siyo wandonsu mai kyau da ɗan rigarsu a gwanjo, su dinga tafiya suna caccanja tafiya anguwa anguwa. Ba su da wanda suke buƙata, ba su da gun wanda za su ci. Kawai sun sa sabon kaya, juma'a ta yi, wani kuma sai ya saka samu kullum da yamma, wani kuma sai juma'a juma'a. Za ka ga sai musu ma ake yi oji ko oji, wani a sa masa suna AZ, wani BZ, an gane ai, wani kowa da irin sunansa. Saboda ya sa sabon kaya, zai nemo takalminsa mai kyau, an gane, da ɗan wani hularsa facing cap, da ɗan rigarsa ta gwanjo, da ɗan wandonsa jeans, iya tafiya duk inda ya zo za ka tsammaci gun wanda zai je, ba gun wanda zai je wallahi. In ya kama daga layin nan sai ya ƙura layin sai ya sha kwana, in ya kama daga wancan sai ya ƙura layin sai ya sha kwana. Kawai ya je dai a ɗan kewaya jama'a su gan shi ya sa sabon kaya. Saboda ne sabon kaya yana ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa, kana jin daɗi kai ma a ganka kaya ado. To shi yasa addininmu addini ne na tsafta. Sai aka ce in za ka je sallar idi ana buƙatar ka kyautata adonka, kai ado, ka sa sabon kaya sai ka fita. Yanzu ku ga mafi yawa duk wanda a cikinmu nan ya sa wani kayansa da dama ya saba sa su, an san shi da su, a ranar sallar idi ya je masallacin idi, cikin jarrabawa irin ta Allah sai karo da budurwarsa a masallacin. Ina muku rantsuwa da Allah, wallahi ya dinga idan ba ta gano shi ba zai iya ƙoƙarin yadda za a yi ya ɓuya a cikin jama'a kar ta gan shi. In kuma ta gan shi to zai zo su haɗu da ita su gaisa, amma dai jikinsa babu ƙwarin gwiwa.
Na'am.
A to ai ita ta sako nata sabo, malam daɗi, kai kuma ka je ka ɗauko je kana yi kanka.
Ba kanta.
Na malam? O sai ce ba sallar su ba ne, to ba sallar su ba ne aka kai shi a masallacin idi. Eh? Ba sallar ku ba ne an ganka a masallacin idi. To ko me ka zo yi? Kai kuma ba dan agaji ba. Ko? Kuma ko dan agaji ne ina gan ba ranar sallar su ba ne ai baya zuwa wannan masallaci.
A yana zuwa.
Ko ana iya zuwa?
Ana zuwa.
To ana iya zuwa, ga yan agaji sun ce ana iya zuwa. To ku ga wannan abu ne abun dubawa. Mafi yawa sutura mai kyau mutunci take ƙara mana. Ba ka zauna cikin busasshiyar rayuwa, ina addinin musulunci baya goyon bayan wannan. Don haka dan Allah mu dage mu zama a koyaushe muna ƙoƙarin mu zama mun yi abin da mu da kanmu za mu ji muna burge kanmu. Malam ya ce mana amma fa liman ya ƙadiru alaiha, ga wanda suke da ikon sa sabon kaya. Wanda kuma bai da ikon sa sabon kaya, ma'ana bai kayan sallah ba.
Na'am.
Bawan Allah ne shi, ya gagara ɗinkawa kuma ba shi da mai ɗinka masa. Yaya zai yi? Sai ya haƙuri. Amma shi ma da aka ce ya haƙuri, yaya zai yi? Ya duba a cikin kayansa kaf wani kaya ne ya fi kowanne kyau. Kayan da ya san ya fi kowanne kyau sai ya ɗauko shi sai ya ɗora sai ya fita. Kun gani ai ya gode wa Allah. Wannan shi ne. Warruju'u min tariqin, warruju'u min tariqin Ghairi lati ja'a minha, da dawowa ta hanyar da ba ta ita kaje ba. Wani ba sunna ne. Idan idin ku misali ana yin sa muƙaddara a nan na huta ko? Ai a nan na ga sarki yake yin idi ko? To idan har kana kuka yi idi a na huta, idan daga nan yankin ne ka bi wannan hanyar ka tafi, to idan za a saba hanya, wata hanya ne za ta dawo da mutum yankin nan? Ina masu mashi? Ok, ya zagayo ta yankin gada ko ina? To sai ya zagayo ta yankin gada yamman nan. Mun gane? To kawai dai idan ka tafi ta hanya, sunna ne, tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Annabi idan ya tafi ta nan, in ya tashi dawowa sai ya dawo ta nan. Annabi yana saba hanya kamar yadda Anas ɗan Malik ya rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan ranar Idi ta yi, annabi yana saba hanya. Malam ya ce mana wal fitru qabla ar-rawahi ila al-musalla fi Eid al-fitr. Ana son kuma cin abinci kafin mutum ya yi gaggawar tafiya, kafin mutum ya tafi zuwa filin sallar idin azumi. Sallar idin azumi abin da ake buƙata da farko tun kawaye gari, so ake yi ka ci dabino, so ake ka ci dabino, kamar yadda mai sharhin wannan littafin ya kawo, dabino ake so ka ci.
Na'am.
Idan kuma baka samu dabino ba fa, sai ka kamfaci ruwa ko moɗa ɗaya ko rabin moɗa gwargwadon yadda za ka iya sha, sai ka sha. Mun gane? Sai kuma ya ka zo ka ci abinci. Idan ka ci abinci, in ma fankaso ne aka yi maka malam nasu, in ma waina aka maka, in ma menene, duk da abincin da aka yi sai ka ci tukunna, saboda yau ba azumi kake. Mun gane? Yau ba azumi kake ba. Ka ci abinci tukunna ka ƙoshi, sai kuma a kama hanyar tafiya sallar idi. Wannan amma ba a idin sallar azumi ake wannan magana. Wa taqiruhu fi idin nahari, amma a idin sallar layyafa shi kuma ana so mutum ya bari sai ya dawo daga sallar, sannan idan ya dawo daga sallar sannan sai ya zama ya zo ya ci abinci din. Amma idan mutum a sallar layya ne ya dawo, to yaya zai yi? Abinci zai fara ci? Sunna ba haka ta tanadar ba. Abinda sunna ta tanadar, a samu mutum ya yanka layyarsa. Idan ka yanka layyarka, ka kuma saurara har mai fiɗa ya feɗe ta. Idan ya feɗe ta, a ciro hantar a wanke a gasa maka, in ba ɗan wani sulale za su maka, in ba suna da irin akwai wani haɗi da ake yi da yajin kalwa wanda in ka ci sai ka ƙara sha'awar ka ci hanta. Mun gane? To idan ka yi aka maka wannan haɗin, idan ka ci hantar layyar, to ka yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana shi ne abin da manzon Allah yake. Amma idan mutum yana da irin ƙwalsar zamanin nan kuma, sai ya ci abincinsa kar ya tsaya jiran hantar layyar. A imana kana ji ana ba shi naman layyar a gadon asibiti. A imana masu warsa yanzu ba sai ga mutum ya daɗe bai ci abinci ba sai a samu matsala. A malam ya ce mana wa takbiru fihi, kuma ana son yin kabbara a sallar layyadin. Aqiba kamsa ashara faridatan, a ƙarshen salloli guda 15. Kun san sallar layya ai ana yin ta daidai da lokacin da ake aikin hajji. To kusa kuma babu wani lokaci da ake taron zakirai masu yawa na duniya gaba ɗaya irin lokacin aikin hajji.
A duk zakiru zaka kai shi a wannan gu yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowa zaka ga ba shi da aiki sai ɗaga murya, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Dukka to rana ce, ko a ce ranaku ne na baje kolin zikiri. Shi yasa idan har liman zai tafi sallar idi, an gane? Idan liman zai tafi sallar idi na layya, idan har tsakaninsa da masallacin idin ba nisa sosai, kuma ko da nisa an yanzu akwai abin hawa, to ana so idan har sai da ya bari rana ta fito zai tafi sallar idin, kun ga gurin kusa ne kenan. To tun ya fito daga gidansa ake so ya dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zai dinga dai kabarbari yana zikiri daga wannan gida nasa har ya isa masallaci. Ko ba liman ka ne ba har go in za mu tafi sallar idi na layya, so ake yi mu dinga faɗin kabbarori, muna Allahu akbar, muna yi wa Allah godiya na wannan lokaci da ya nuna mana. Mun gane? To a nan sai ya zama idan har wa'in can mahajjata suna can suna ta zikirinsu, mu ma a nan sai aka ce mai koyi da su. Mu ma a nan sai aka ce mai koyi da su. A ya zauna makarya. Mun gane? Sai mu ma aka ce mai koyi da su. Muna gidajenmu tun sallar azahar ɗin ranar layyadin za a fara wannan zikirin, sai an yi gobe ana yi, jiba ana yi, sai an kai gata, sai an samu salloli guda 15, sallolin kwana 3, sannan kabbarorin za su tsaya. Kun gani ai an taɓa zikiri, an taɓa zikiri. Kuma wannan shine abin da sunna take so. Ba a so a wannan tsakanin kwanakin mutum ya zama ba shi da aiki sai hirake-hirake. Ana son ka samu dama ka dinga yawan zikiri. Kusan shi zikiri Allah ya ce ala bi zikirin lahi tadma'innul qulub. Allah ya ce da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To in dai kana buƙatar zuciyarka ta nutsu, ba ka so a ganka a firgice, to ka yawaita ambatan Allah. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Haka ake buƙata mutum ya zama yana yawan ambatan Allah. Duk mai yawan ambatan Allah rayuwarsa ba firgici wallahi. Idan da firgicin ma firgicin zai kare. To don haka a zikiri yana da ma'ana ƙwarai kuma yana da amfani. Malam ya ce mana awwaluha, rana ta farko da ake farawa, zuhur yaumin nahari, azhar din ranar layya. Me yasa aka fara da azhar? Ita ce sallar da manzon Allah ya fara a duniya. Ya sallolin farilla da ita aka fara. Yasa duk lokacin da zaka yi lissafin sallah da azhar zaka fara. In baka fara da azhar ba ka kwaɗi. Malam ya ce mana wa akiruha, rana ta ƙarshe kuma fa subuhul yawmin rabi'i minhu, asubar rana ta huɗu daga layyadin, da ita za a ƙare. Mun gane? An yi na azahar ɗin ranar layya, rana ta huɗu tana kamawa a wannan lokacin, sai kuma daga asubarta ba za a ƙara yi. Fama yaya tsarin yake? Wasu za ka ga masallacin limaman suna da ƙoƙari, za ka ga suna faɗa, mamu suna faɗa. An gane? Wasu kuma fa shiru suke yi, sai dai in an zo an idar da sallah su tuna wa mutane cewa ana yin kabarbari fa. Wani masallacin fa dunkum suke su shiru, ba sa cewa komai. Don haka sai kaga mutane suna mantawa da yin. Shi yasa Ba dai sunna haka ta ce dole sai an faɗa mutane suna faɗa ba, amma masallatan da suke faɗa, liman daga ya idar ya dinga faɗa, ma musu dinga faɗa, tsarinsu ya fi kyau, musamman a yau ɗinmu. Sau da kusan a yau ɗinmu kana cikin sallar ma miskol ya tara a wayarka. Ko ba haka ba ne? Da wancan zamanin wa yake da rediyo ma ba mai ita, ballantana ya ji zai kunna labarai, ballantana wani ya kira shi. Kana idan da sallar, miskol ɗin da aka tara ma ko wane da wane da wane sun kira ka, su kake tunani. Don haka za ka tsaya kai kabarorin ko za ka fara duba miskol? Miskol za ka duba. Can an jima ma wani za ku ga daga ya gama duba miskol ɗin kawai, ba addu'a ba komai, sai ya ɗaga waya, sai ya kira wanda ya kira shi, ko sai ya fita daga masallaci. Zai yi zikirin? Ba zai yi ba. Wani kuma ba dama ɗabi'arsa, tsarinsa irin na munafukan zamanin manzan Allah.
Na'am.
Imana kun san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci a zamaninsu, ta inda suke gane wanda Allah yake cewa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Suka ce ta inda suke gane su, daga an idar da sallah ba sa yin addu'a, kuma ba sa tsayawa su jira a yi addu'a. Ba za su tsaya su yi addu'a ba, zuwa za ga sun yi sun fita daga masallaci. Don haka da an idar da sallah ka kama hanya ka fita ba ka yi addu'a ba, alama ce ta munafukan Allah, alama ce ta munafukan musulunci. Sai ka kiyaye kanka, ka tsaya ka roƙi Allah tukunna, ka tsaya ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka girmama Allah, sai ka tashi ka fita. In ma baka da buƙata ne, amma dai ka zauna ka yi wani aiki wanda ke bambanta tsakaninka da munafukai. Amma wallahi sahabbai suka ce ta inda suke gane munafukai shine da an yi sallah ba sa addu'a suke tashi su fita daga masallaci. Shi yasa wata rana wani a shi yasa wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani abokinsa sau ɗaya ba sun yi sallah, bai zauna ya yi addu'a bai tashi ya fita. Suka haɗu da shi, ya ce masa, wane? Ya ce masa na'am. Ya ce, da ina maka kallon mutumin kirki, ina ma kallon mutumin Allah. Ya ce sai in ga kai ma kana neman ka zama ka sufanti da munafukai. Ya ce me kuma ya faru? Ya ce masa, mun yi sallah mana, baka tsaya kayan addu'a baka tashi ka fita. Ya ce kai haƙuri, wallahi wani uzuri ne da ni, ina cikin sallar na tuna kawai sai na gaggawa daga idan da sallar na tashi na fita. Sai ce ta ya kamata ne ka kiyaye wannan tsarin, sufa ce ta munafukai.
Na'am.
Yanzu mutum nawa ne suke sufa da munafukan, kuma ba munafukan ba ne? Wallahi ba munafukan ba ne, kawai aikin ne ba su gane amfaninsa ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
A yadda kabarorin suke, mala ya ce wa sifatu takbiri, siffar kabarorin shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bari mu ƙara maimaitawa a ci. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine tsarin yadda ake yin kabbarori. Ba za ka iya samunta da wata sigar ba wannan ba, amma dai wannan ita ce wanda mai littafin nan ya kawo, wanda aka fi amfani da ita mazhabar Malikiya. So amma idan mun yi gaba littafin gaba da wannan, za mu samu mai a Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, a mai littafin Risala, Ya kawo wata ma bayan wannan ma dai wannan ita ta fi shahara. Don haka idan an yi haka tsarin ya yi kyau. A wannan shine insha Allah rabbi su ne zikiran da za a dinga yi idan an yi sallah. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Idan da tambaya.